لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 2 ga watan Jimada Al'ula, hijira ta 1446, ya dace da 4 ga watan 11, shekara ta 2024. A yau ne za mu fara gabatar da darasi na farko ma littafin Muktasar Shu'abul Iman na al'imam Ahmad bin Hussein al-Baihaqi, wanda ya rasu a hijira ta 458, shekarunsa 988 rabuwansa da duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan karkasa imani, kuma ya ɗauki abubuwa kamar guda bakwai insha Allah. Abu na farko, wanda ya rubuta littafin. Malamai sun ba da tarihinsa, daga cikinsu akwai Ibn Kasir. Ibn Kasir an haife shi ne a bayan rasuwar al'imam Baihaqi da kamar shekara 287. So kaga ya zo da daɗewa, an samu shekaru masu yawa a tsakaninsa da al'imam Baihaqi. Amma da yake Ibn Kasir shahararren malami ne, kuma littafansa sun shahara, ya rubuta tarjamarsa a littafin Albidayatu wan Nihaya. Idan ka dubi Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, zaka ga tarjama ta al-Imam al-Baihaqi. Wannan shine abinda na ɗauko kawai, saboda kusan duk wani malami da ya rubuta littafin tarihi ya yi magana akan al-Imam al-Baihaqi. Bayaninsa yana da gamsarwa. Yana cewa, yana mujallar na 9, shafi na 16: Alhafizul Kabir Abubakar Ahmad bin Hussein al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi, asalin sunansa Ahmad bin Hussein, ana ce masa Abubakarin. Ya ce ahadul huffazil kibar. Idan ana magana akan mahaddatan hadisan manzon Allah waɗanda tarihin musulunci bai yi kamar su ba, to ba shakka yana cikinsu. Al-Imam al-Baihaqi yana daga cikin mafi girman masana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma baya ga haka, lahu tasanif. Ibn Kasir ya ce ya rubuta littattafai allati sarat bihar rukubanu, waɗanda suka shahara. Domin idan aka ce sarat bihar rukuban, ana nufin ishtahara ismuhu wa tanaqala nasu akhbarahu, mutane suna ɗaukar labarinsa. Kamar yadda ka sani, mutum yakan shahara a wannan zamani. To al-Imam Baihaqi a wancan zamanin ya shahara, wanda duniya gaba ɗaya ta san shi, ana kai labaransa sassan duniya. Ya ce fi sa'iril amsari wal aqtari, sassan manyan biranen duniya a sassa daban-daban. Yake cewa wuli da sanata 384, an haife shi hijira tana da shekara 384. Wa kana wahida zamanihi, kuma ya kasance a zamaninsa babu kamar shi, shi kadai ne. Kuma gaskiya ne, duk abin da Ibnu Kasir yake faɗa game da al-Imam Baihaqi gaskiya ne. A zamaninsa shi kadai ne fil itqani wal hifzi wal fiqhi wat tasnifi. Ya ƙirga, ya ce ta wajen tantance gaskiyar maganar Annabi Muhammad, sanin ingancin hadisi, ta wajen haddan hadisin, ta wajen fahimtar hadisi, sannan ta wajen wallafa littattafai, babu kamar shi. Saboda haka yasa muke cewa kana faqihan muhaddisan usuliyan, malamin hadisi ne ko masanin fiqihu, sannan ko masanin usul. Domin da wuya ka samu mutum ya haɗa waɗannan, amma shi al-Imam al-Baihaqi duka Allah ya haɗa masa.
Ga ilimin hadisi, ga fahimtar hukunci daga hadisin. Shine ce akhadha ilma anil Hakim, ya ɗauki ilimi daga wajen al-imam al-Hakim, wanda zaka ji ana karanta sunansa a littafin hadisi, al-imam al-Hakim mai littafin al-Mustadrak. To malamin sa ne, yayi karatu a gurin sa, ana kiran shi al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi. Wa sami'a alan ala ghairihi shay'an kasira, kuma ba shi kadai ba, ya yi karatu wajen mutane da dama. Wa jama'a ashiya a kasira nafi'an jiddan, ya tattaro al'amura waɗanda ke da amfani masu yawan gaske, masu yawan gaske. Sai ya ce lam yusbaq ila misliha, ba a taɓa riga shi isa ga irin waɗannan abubuwan ba. Wato ilimin da al'imamu Bai ya samu, ya samu ilimin da wani bai taɓa samun irin shi ba. Wala yudraku, ya ce wala yudraku fiha, sannan kuma a bayan shi ɗin ma ba a taɓa riskan shi ba, kafin shi ba a samu kamar shi ba, kuma bayan shi ba a samu wanda ya kai shi ba, in ji al'imam Ibn Kasir. Kuma gaskiya ne, domin in ka dubi littafin al'imam al-Baihaqi kai ka sani abinda Ibn Kasir yake faɗa haka ne. Saboda haka sai ya ƙirga littafan da al-imam al-Baihaqi ya rubuta. Min zalika, daga cikinsu akwai kitabu Sunanul Kabir, shine as-Sunanul Kubra, wa nusus Shafi'i, da nassin maganganun al-imam Shafi'i, saboda yana masabar al-imam Shafi'i. Yace kullum fi ashir mujalladatin, kowanne yana da mujalladi 10. Yace akwai as-Sunan wal Athar, akwai al-Madkhal, akwai al-Adab, sai ya ce akwai Shu'abul Iman. Wannan littafin namu kenan da za mu karanta. Sai ce wal khilafiyat, akwai Dalailun Nubuwa, wanda shi ma ba kamarsa, akwai al-Ba'th wan Nushur. Yace wa ghairi zalika min al-musannafati al-kibar was-sigar al-mufida, littafai ne manya da ƙanana masu amfani, allati la tusama wa la tudana, littafai ne waɗanda ba a samu wanda ya kai shi ba, wanda ma ya kusa da shi ɗin ba a samu ba. Wa kana zahidan, mutum ne kuma wanda ya zamanto mai ƙoƙarin gudun duniya, mutaqallilan min duniya, saboda ka bai cika damuwa da duniya ba. Imam Bayhaqi kasiral ibada, mai tsananin ibada, walwara da tsantsani. Sai ya ce rahimahullahu ta'ala, Allah ya mishi rahama. Shine a ƙarshe yake cewa wa kanat wafatuhu bi Naisabur, ya rasu a birnin Naisabur. Wannan birnin yana nan har yanzu, illa dai ana kiran shi Naishabur da harshen Farisiyya. Birni ne wanda yake da girma, yana ƙasar Iran a yanzu, yana ƙasar Iran, yankin Khurasan, yana arewa maso gabacin Iran. Kuma yana daga cikin biranen da suka yi girma ƙwarai, suke da tarihi. Saboda haka za ka gani a littafin Yaqutul Hamawi, inda yake magana game da birnin Naisabur, yana daga cikin birane uku mafi girma na duniya a wancan lokaci. To wannan bayanin na al'imam Ibn Kasir game da al'imam al-Baihaqi shine bayani wanda yake mafi gamsarwa, takaitacce, wanda zai baka haske game da mutumin da ya rubuta wannan littafin. Mutum ne sananne, kuma ba ma Ibn Kasir ba, malamin Ibn Kasir al'imamu Zahabi, domin al'imamu Zahabi malamin Ibn Kasir ne, shi ma haka ya yi magana game da al'imamu Baihaqi a littafinsa Siyaru a Alamin Nubala. Yana cewa fatasaniful Baihaqi azimatul qadri, littafan al'imamul Baihaqi gaba ɗaya suna da kima sosai, gaziratul fawaid, suna da fa'idoji masu yawa. Ƙalla man jawwada tawalifahu mislal Imam Abubakar, yana da wuya ka samu mutumin da wato ya yi littafi, littafin ya yi armashi irin al'imamul Baihaqi. Sai ya ce fayan bagi lil alimi, saboda ka duk wani malami ya kamata an ya'taniya bi ha'ula'i, ya sa lura game da littafin al-Imam Baihaqi. Wannan shawara ce ta al-Imam Zahabi, ya ce ya kamata duk wani malami ya sa lura game da littafin al-Imam Baihaqi. Ya ce siyama musamman Sunanuhul kabir, a sunan kubra, musamman a sunan kubra, don shine makura a littafin al-Imam al-Baihaqi. Sai ya ce min kibari ashabil Hakim. Al-Imam al-Baihaqi yana daga cikin manyan almajiran al-Imam al-Hakim mai littafin al-Mustadrak. To amma cikin ikon Allah akan samu ɗalibi ya fi malaminsa. Sai al-Imam Zahabi ya ce wa yazidu alal hakimi bi anwa'in min al-ulumi. Ya yi karatu wajen al-Imam al-Hakim, sai ya wuce al-Imam al-Hakim da nau'ukan ilimi masu yawa. Saboda ka yasa ya fi al-Imam al-Hakim ta wajen sanin hadisin manzon Allah, gashi shi ya karantar da shi. Za ka samu littafin al-Imam al-Hakim kamar hadisansa, malamai ana samun hadisai masu rauni wanda shi ma ɗin ma haka, amma za ka ga ta wajen kiyaye hadisai al-Imam al-Baihaqi ya fi malaminsa. Ya ce katabal hadisa, ya rubuta hadisi, wa hafizahu min sibahu. Yana daga cikin mutanen da Allah ya albarka ma rayuwarsu tun yana yaro ya tashi da haddan hadisin manzon Allah. Wa tafaqqaha, da sanin ilimin fiqhu, wa bara'a, kuma Allah ya bashi ƙwarewa. Wa akhadha fannal usul, ya samu fanni na usulul fiqh. Wartahala, kuma ya zagaye biranen duniya, al-Iraq, al-Jibal, al-Hijaz, saboda neman ilimi. Thumma sannafa, sannan ya zauna ya kama rubuce-rubuce. Wa tawalifuhu taqaribu alfa juz'in, littafansa za su kusan juz'i 1000, za su kai juz'i 1000, volume volume sun kai 1000. Sai ya ce lam yasbiqhu ilaihi ahadun, babu wanda ya taɓa riga al-Imam al-Baihaqi ta wajen wannan tsari. Jama'a, saboda Allah ya haɗa mar baina ilmin hadisi wal fiqh, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, Allah ya haɗa mishi ilimin hadisi ga kuma ilimin fiqh, wa bayani ilalil hadis, sannan kuma da bayanin illolin hadisi, wa wajhil jam'i bainal ahadis, da kuma yadda ake haɗa hadisai waɗanda suke karo da juna. Wa balagana an Imam al-haramaini Abil Ma'ali, akwai malamin da ya riga al-Imam Baihaqi wanda ake kiransa Abul Ma'ali al-Juwayni, Abul Ma'ali al-Imam al-Juwayni shine Imam al-Haramain, shekararsa 968 rabonsa da duniya, ya riga al-Imam Baihaqi rasuwa. To yake cewa ma min faqihin shafi'iyyin illa wa li Shafi'i alaihi minna. Duk wani masanin fiqihu na mazhabar al-Imam Shafi'i, to al-Imam Shafi'i yana da alfarma a kansa, domin al-Imam Shafi'i ya yi ma mazhabarsa hidima da kanshi, kamar littafansa in ka duba za ka gani. Saboda haka al-Imam Shafi'i yana iya ma kowa gori a mazhabar shi, sai ce amma duk da haka ba zai yi ma al-Imam Baihaqi gori ba. Ka duba fa mazhabar gaba ɗayanta, wato babu wanda ya mata hidima irin al-Imam Baihaqi. Sai ce walau sha al-Baihaqi wa an ya'mala li nafsihi mazhaban, ja al-Imam Zahabi, inda al-Imam Baihaqi ya ga dama da zai iya kafa mazhabarsa shi kansa saboda ƙarfin iliminsa. Ka san wannan yabo ko ya kai makura. An ya'mala li nafsihi mazhaban yajtahidu fihi lakana qadiran ala zalika. Da al-Imam Baihaqi zai ce ya kafa mazhaba, al-Imam Zahabi ya ce wallahi zai iya, li si'ati ulumihi, saboda faɗin iliminsa, wa ma'rifatihi bil ikhtilaf, da kuma Allah ya sanar da shi saɓanin fahimtar malamai. In ka iya fahimtar saɓanin malamai, to babu shakka da ka iya gane fahimta mafi inganci. Walihada, saboda haka yasa ya ce in kana duba littafansa, yaluhu bi nasri masail, zaka ga yana ba da nasara ga wasu matsaloli mimma sahha fiha hadis. Idan an samu saɓani a tsakanin malamai, zaka ga ya kawo hujjoji sannan ya tabbatar da fahimtar da tafi inganci. To wannan bayanin al-Imam Zahabi, dama ba za ka samu malamin da ke jinjina ma al-Imam Baihaqi kamar al-Imam Zahabi ba. Al-Imam Baihaqi ya samu yabo. Daga cikin waɗanda suka yabe shi akwai Ibn Taymiyyah, yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 24, shafin 154, yana magana akan malamai biyu waɗanda suka shahara a zamanin farko, Da al-Imam al-Baihaqi da al-Imam Tahawi. Hakika waɗannan malamai Allah ya ba su ilimi ba na wasa ba. Al-Imam Tahawi yana gefen mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, al-Imam al-Baihaqi yana gefen mazhabar al-Imam Shafi'i. To sai Ibn Taymiyyah ya ce lakin al-Baihaqi yunaqqil athar, abinda ya bambanta su, al-Imam al-Baihaqi yana tace hadisan manzon Allah, wa yumayyizu bayna sahihiha wa saqimiha, yana bambanta hadisai da suka inganta da waɗanda suke da aibu, aksar min at-Tahawi, ya fi al-Imam at-Tahawi. So kaga kenan in ma ana maganar sanannun masana na farko, to al-Imam al-Baihaqi ya ɗara wanda ake ji da shi, wanda shine al-Imam at-Tahawi. To amma duk da haka Ibn Taymiyyah sai ya ce shi din ma akwai kurakure game da shi, al-Imam al-Baihaqi din. Wannan ya kawo shi a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya, yana mujallal na 5 shafin 510, yana cewa wal Baihaqi, duk da haka, duk da yabon da al-Imam al-Baihaqi ya samu, yarwi fil fada'il ahadith kasira da'ifa. Ana samu al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisai da yawa wanda suka shafi falala, amma da ka samu hadisan kuma suna da rauni. Yace bal mawdu'a, akwai hadisai ma waɗanda an tabbatar kirkira ne, amma da ka gani a cikin littafin al-Imam al-Baihaqi. Yace kama jarat adatu amsalihi, sai ya ce to wannan ba wai al-Imam al-Baihaqi kadai ba ne, ire-irensa min ahlil ilmi, masana na zamanin farko, ana samun haka tare da su. Saboda haka zaka ga malami masani ne, amma kuma duk da haka cikin tafiyar sai an samu kuskuren shi. To wannan ba abin da zai rage mara aibu ba ne. Wato Ibn Taymiyyah yana mana ishara da cewar komai darajar malami ana samun shi da kuskure. To wannan ba shakka ya dace da asali maganar Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne, yayi zamani da sahabban Annabi. Yana cewa laysa min alimin wala sharifin wala dhi fadlin, babu wani malami, babu wani mai daraja, babu wanda ya samu wata falala a duniya, illa wa fihi aibun, face akwai aibu a tare da shi. Duk wanda ka sani a duniya, in ji Sa'id ibn Musayyib, yana tare da wani aibu. Sai ya ce walakin man kana fadluhu aksar min naqsihi, ana dubawa ne falalar mutum ce tafi yawa ko na ƙasar shi. Idan falalar ce tafi yawa akan na ƙasar shi, zahaba naqsuhu li fadlihi, na ƙasar sai ta ɓace saboda falalar da ya samu, amma ba wai don ba shi da aibu ba ne. Sai ce kama anna man galaba alaihi nuqsanuhu zahaba fadluhu, haka kamar yadda idan mutum kuma na ƙasar shi ta fi yawa, to kaga sai ta rinjayi falalar shi. Saboda haka kar ka ɗauka wai za a samu malamin da ba shi da kuskure, a'a, amma idan dacewarsa ta fi yawa, to wannan abin yabo ne. Idan kurakuransa sun fi yawa, wannan shine ke zama na ƙasa. Duk wannan yana cikin abin da Ibn Abdulbarri ya kawo, ya tattaro a littafinsa Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, wanda yana juz'i na 2 shafi na 48. Ya ce la yaslamul alimu min al-khata'i, babu malamin da zai kuɓuta daga kuskure, babu wani malami wanda ya kuɓuta daga kuskure, illa abin da malamai suke cewa man akhta'a qalilan wa asaba kathiran fa huwa alimun. Wanda kuskurensa kaɗan ne, dacewarsa ta fi yawa, to malami ne. Wa man asaba qalilan wa akhta'a kasiran, wanda dacewarsa kaɗan ne, kuskurensa ta fi yawa, fa huwa jahilun, to wannan jahili ne. Ashe kaga ana duba abin da ya fi yawa. In dacewar mutum ta fi yawa, to malami ne. In kuskurensa ya fi yawa, to jahili ne. Saboda haka in ka dubi mutanen da ke yabon wannan malami, za ka gane kuskurensa ba shi da yawa. To ya samu bayani, kusan duk wani malamin tarihi za ka ga yana yabon al-Imam Baihaqi, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama. Wannan yana littafai da dama, kamar al-Imam Zahabi, littafansa daban-daban, kowane littafin da ya rubuta na tarihi sai ya kawo tarihin al-Imam Baihaqi. Ya kawo shi a Siyaru A'lamin Nubala, ya kawo shi a Tarihul Islam, Wanda shine mafi girman littafin al-Imam Zahabi na tarihi, yana mujallar na 10 shafi na 95. Kuma zaka gani a littafai kamar Al-Kamil fi Tarikh, kamar Tabaqatul Shafi'iyyah al-Kubra. To wannan shine abu na farko, musan wa ya rubuta littafin. Wanda ya rubuta littafin nan sunansa al-Imam al-Baihaqi, duniya ta san shi, ba boyayyen malami ba ne. Allah madaukake ya masa rahama. Abu na biyu, littafin kamar yadda muka ji sunan shi, Shu'abul Iman. Me dalilin da yasa al-Imam al-Baihaqi ya rubuta wannan littafi? Kamar yadda Ibn Kasir yake cewa, duk wani ilimi da al-Imam al-Baihaqi ya taba, to zaka samu waɗanda suka taba wannan gefen ba su da yawa. Abin da ya sa ya rubuta wannan littafi saboda hadisin manzon Allah. Kuma wannan hadisi sananne ne, mun ma sharhi a kansa a darasi na 164 a Kitabul Hujja fi Bayanin Mahajja. Wannan wato shi ke zama hujjan da ta sa aka rubuta wannan littafin gaba ɗaya. Wannan hadisin ya samu riwayoyi daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali a riwaya ta Al-Musnad, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una baban. Shi imani yana da ƙofofi 70 da ɗoriya. Annabi ya gaya masa habbai, imani yana da ƙofofi 70 da ɗoriya. Afdaluha, ƙofar da tafi falala ita ce la ilaha illallah. Wa adnaha, ƙofar da tafi ƙanƙanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imatatul azmi an tariq, shine idan mutum yana tafiya akan hanya ya ga ƙashi ya kawar da shi. Imatatul azmi, mutum ya kawar da ƙashi daga hanya. To a ƙarshen hadisin manzon Allah yake cewa wal haya'u shu'batun min al iman, kuma kunya wani reshe ne daga imani. Wannan hadisin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana imani yana da ƙofofi 70 da ɗoriya, wato sun fi ma 70. Annabi bai ce ga ɗoriyar 71, 72, 73, manzon Allah bai faɗa ba. Ya ce bid'un wa sab'una baban, 70 da ɗoriya. To asali kalma ta albid'u, kamar yadda zo a fassaran al-Imam al-Qurtubi wanda yake sharhin hadisin, riwaya ta al-Imam Muslim, al-Mufhim lima ashkala, mujallal na farko shafin 215, ya ce ista'malat al-arabu al-bid'a fi al-mashhur min kalamiha. Abin da ya shahara ga Larabawa, idan Balarabe ya ce al-bid'u, yana nufin fi ma baina salasi ila al-ashri, abin da ya fi uku bai kai 10 ba, ya fi uku amma bai kai 10 ba. Saboda haka idan Annabi ya ce imani yana da ƙofofi 70 da bid'u, yana nufin imani yana da ƙofofi 70 ya fi da uku, amma Annabi bai ce ya kai 10 ko bai kai tara, 79 ko bai kai ba. To kaga wannan ya nuna tsakanin 73 zuwa 79, amma Annabi bai ayyana yawan shi ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu umuril iman, a farkon littafi, wanda shine hadisi na 9, hadisin Abu Huraira. Riwaya ta al-Imam Bukhari, al-iman bid'un wa sab'una kenan. Kaga maimakon riwayar al-Imam Ahmad baban kofofi 70 da ɗoriya, riwaya ta al-Imam Bukhari manzon Allah ya ce imani yana da rassa 60 da ɗoriya. Nan ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal haya'u shu'batun min al-iman. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul imanu lil iman shu'ab, imani yana da rassa. Saboda riwayar da ta zo a Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shu'uba, kaga ya gwada cewa rassa. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, riwaya ta al-Imam Muslim, imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Akwai riwaya da ya taho al-imanu bid'un wa sab'un, akwai riwaya da ta zo bid'un wa sittuna shu'ba, wanda duk suna cikin riwayoyin al-Imam Muslim. Ko dai imani yana da rassa 70 da ɗoriya ko kuma rassa 60 da ɗoriya, wanda duka sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce wa fa afdaluha, mafi daraja daga cikin rassan shine qaulu la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi kankanta, imatatul aza an tariq, shine a kawar da abu mai cutarwa daga hanya.
Ba kamar yadda zo a al-musnad ba, a kawar da ƙashi. Kaga annabi ya ba da misali da shi. Duk wani abu mai cutarwa ka kawar da shi daga hanya, wani reshe ne na imani. To shi mai littafin nan, al-imam al-Baihaqi, a littafinsa Shu'abul Iman, wanda za mu karanta asalin littafin, babban littafin, yana mujallar na farko shafi na 89, sai ya kawo wannan hadisin, sai ya ce wa hadha shakkun waqa'a. Ya aka samu shakka, aka samu saɓani? Domin akwai riwayar da ta zo imani yana da rassa 60 da ɗoriya, aka samu wata riwaya imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Sai ce wannan ba daga Abu Huraira ba ne, daga Suhailu bin Abi Salihin, cikin waɗanda suka ɗauko hadisin daga Abu Huraira, Suhailu bin Abi Salihin fi bid'in wa sittin aw fi bid'in wa saba'in, wanda shine ya samu shakka, yake cewa ya manta shin Abu Huraira ya karantar da su imani yana da rassa 70 da ɗoriya ne ko 60 da ɗoriya, shi ya samu shakka. Amma sauran almajiran da suka ruwaito hadisin ba samu shakka ba. Ya ba da misali da Suleiman bin Bilal, ya ce bid'un wa sittuna lam yashukka fihi, wanda shi bai kawo shakka a kai ba. To shine sai ya ce riwayatu asahhu inda ahli ilm bil hadis, ghayra anna ba'd ar-riwat an Suhailin rawahu min ghairi shakkin wa hadha za'idun. Yana cikin dalilai da yasa al-Imam Zahabi yake jinjina ma al-Imam Baihaqi. Duk sa'ilin da aka samu hadisai suna karo, to zaka samu al-Imam Baihaqi yayi ƙoƙarin warware su, zai bi asali inda aka samu mushkila kuma ya bayyana. Shine yake nuna cewar waɗannan riwayoyin gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah, sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yana da rassa 60 da ɗoriya, kuma ya faɗa imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Wannan al'ada ce ta Larabawa, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa yana sharhin hadisin, ya ce al-Imam Abu Hatim ya ce jami'a zalika fi kitabi wasf al-imani wa shu'ba, ya ce inna riwayatu ma rawa bid'un wa sittun aidan sahiha. Duka riwayoyin sun inganta daga manzon Allah. Idan aka ce imani yana da rassa 60 da ɗoriya, Larabawa sukan faɗi adadi alhali ba adadin suke nufi ba. Kamar yadda Allah ke cewa inda za ka nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Ai kalmar sau 70 ba wai iyaka ba ne. Larabawa sukan bayyana adadi ba don suna nufin shi ɗin ba. To amma in da za ka dubi riwayoyin hadisin kamar da shi al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, abin da ya fi yawa ya fi inganta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani yana da rasa 70 da ɗoriya. Kuma a duka riwayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdaluha qawlu la ilaha illallah, mafi daraja daga cikin waɗannan rassa wato shine kalmar la ilaha illallah, wa adnaha imatatul azmi an tariq. To hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, yana al-Musnad, ya zo a riwaya ta al-Imam Tirmizi, yana babu ma ja'a fi istikmal al-iman wa ziyadatihi wa nuqsanihi, al-iman bid'un wa sab'una baban, fa adnaha imatatul adha an tariq wa arfa'uha qawlu la ilaha illallah. Mafi darajar reshe na imani shine kalmar shahada. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 2614, yana Sunanun Nasa'i. Al-Imamun Nasa'i shi ma ya ruwaito hadisin, yana babu zikiri shu'abil iman, yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, afdaluha la ilaha illallah wa awda'uha imatatul adha an tariq. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, dan duk ashabu sunan sun ruwaito hadisin. Saboda haka zaka gan shi a Silsilatu Sahiha, takhrijin hadisin yana mujallal na 4 shafin 370, yana Sahihun Nasa'i hadisin 520, yana Sunan Ibn Majah, babun fil iman, al imanu bid'un wa sittuna aw sab'una baban, adnaha imatatul adha an tariq wa arfa'uha qawlu la ilaha illallah. To wannan shine abu na biyu.
Me dalilin da yasa al-Imam al-Baihaqi ya kira sunan littafin nan Shu'abul Iman, rassan imani? Saboda wannan hadisin na manzon Allah. Saboda haka sai ya rubuta littafi musamman, tunda annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, to bari a bayyana rassan imanin nan 70 da ɗoriya. Kaga kuwa in ba masanin hadisin manzon Allah ba, babu wanda zai wannan aiki. Babu wanda zai yi wannan aiki sai masanin hadisin manzon Allah. Abu na uku shine wanda ya kamata mu sani, annabi sallallahu alaihi wasallam bayi mantuwa. In kaga ya manta, Allah ne ya nufa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana kaga bai yi bayaninsa ba, to ba mantuwa ba ne, haka Allah ya kaddara. Manzon Allah ya gaya masa habbai imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai gaya wa sahabbai ga rassan ba, bai gaya musu ga reshe ɗaya, biyu, uku har zuwa 70 ɗin, bai gaya musu ba. Bai mantuwa ba ne. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba? Wannan hikimar Allah ne. To shine Abul Abbas al-Qurtubi mai al-Mufhim sharhin Sahihu Muslim a juz'i na farko shafin 217 ya ce as-sahih ma sara ilaihi Abu Sulaiman al-Khattabi. Daga cikin malaman farko waɗanda sun riga al-Imam al-Baihaqi rayuwa akwai al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi ya rasu da shekara 70 kafin ma al-Imam al-Baihaqi a haife shi. So kaga ya riga al-Imam al-Baihaqi zamani. Al-Imam al-Khattabi ya ce tun da kaga annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙirga rassan nan guda 70 ba, bai ayyana su ba, bai gaya wa mutane filla filla reshe kaza reshe kaza, illa dai abin da annabi ya faɗa, reshen da ya fi girma shine la ilaha illallah, reshen da ya fi ƙanƙanta shine ka kawar da abu daga mai cutarwa daga kan hanya. Sai annabi ya ce kuma kunya ma reshe ne daga cikin rassan imani. Iyakar abin da annabi ya faɗa kenan. To shine al-Imam al-Khattabi ya ce annaha munhasira fi ilmi Allah ta'ala. Wa ya isa ya gaya mana rassan nan ɗaya bayan ɗaya? Sai al-Imam al-Khattabi ya ce wannan sai Allah. Saboda haka ya taƙaita ga ilimin Allah wa ilmi rasulihi, da ilimin manzon Allah. Banda Allah, banda annabi Muhammad, babu wanda ya sani. Amma kuma maujuda fi shari'a, tunda annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, kuma mutane suke imanin, ashe ke imanin an saƙa shi a cikin shari'ar da annabi ya zo da ita. Saboda haka imanin yana nan a cikin shari'a, aka sassaka imani, waɗannan rassan suna cikin wato karantarwar shari'a mufassala fiha, suna nan, amma dai babu wanda zai gaya maka daki-daki daga Allah sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaira anna shar'a lam yuqifna ala ashkhas tilka al-abwabi. Allah bai ce dole sai mun san su ba, annabi ma bai gaya mana dole sai mun san su ba, domin da a ce dole ne mu sani da Allah zai bayyana su. Amma dai babu shakka sun kai, suna kamar yadda manzon Allah ya faɗa, sun kai 70 da wani abu, kuma suna cikin shari'ar da annabi ya zo da shi. Wala ayyana la adadaha, illa dai annabi bai ayyana adadin su ba, wala kaifiyata inqisamiha, da yanda suka karkasu din. Wa dhalika la yadurruna fi ilmina bi tafasil ma kullifna bihi min shari'atina. Yace don haka tunda kaga annabi bai bayyana su filla filla ba, wannan ya nuna cewa ba dole ba ne mu san su filla filla, ba dole ba ne. Iz kullu dhalika mufassalun mubayyanu fi jumlati shari'a. Da a ce dole ne, ba shakka da annabi zai bayyana, amma sai Allah ya saka a cikin shari'a. Fama umirna bil amali bihi amilnahu, abin da aka ce mu yi to sai mu aikata. Wa ma nuhina anhu intahaina, abin da aka ce mu bari mu bari. Biyayya ga Allah, abi abin da Allah ya ce a yi, a bar abin da Allah ya hana, ta nan ne ake dacewa da rassan imani din. Wa illam nuhid bi hasri a adad zalika, ko da yake Ba za mu iya tabbatar da yawan rassan ba, amma gwargwadon biyayyarka ga Allah, gwargwadon yawan rassan da ka haɗa. To saboda haka sai ya zama shi al-Imam al-Khattabi yana cewa bai ma dace ka damu kanka sai ka san rassa ɗaya bayan ɗaya har guda 70 da ɗoriya ɗin nan ba. To amma ba wai wannan ita ce fahimtar da malamai suka tsaya a kai ba. Wannan fahimtar al-Imam al-Khattabi ne. Amma malaman da suka zo bayan shi fa, bayan al-Imam al-Khattabi, sai ya zama suna ganin tunda annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, ai annabi yana son mu sani ne. Inda baya son mu sani ba zai gaya mana ba. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani na da rassa 70 da ɗoriya, ya faɗa mana sama, ya faɗa mana ƙasa, kaga yana nuna cewar mu yi ƙoƙari mu san tsakiya. Tunda annabi ya faɗi sama, wato shine mafi darajar imani, ya faɗi ƙasa mafi ƙanƙantar imani. In ka lura, annabi yana nufin ku yi ƙoƙari ku san tsakani. Na gaya muku sama, na gaya muku ƙasa. Saboda haka sai malaman hadisi suka ga akwai buƙatar mu yi ƙoƙari mu san waɗannan rassa. Ai in ba dan annabi yana son mu sani ba ne, da bai gaya mana ba. Kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru bai ƙirga su ba, baya nuna cewar wai kar mu yi, yana kwaɗaitar da mu ne saboda ƙoƙarin ganowan shi kansa ibada ne. To daga nan ne fa sai aka samu malamai da suka fara rubuta littafi akan rassan imani. Waye wanda ya fara? Shine kuma shi kansa al-Imam al-Baihaqi yana jinjina ma wannan malamin, yana cikin malamansa, ana ce mar al-Imam al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi. In ka dubi littafin al-Imam al-Baihaqi zaka ga inda yake jinjina ma wannan malami al-Imam al-Halimi. Ya rasu a hijira ta 403, shi kuma shekararsa 1042 da uku rabuwansa da duniya. Shekara 1043 rabuwansa da duniya. Shi ya fara rubuta littafi mai suna Shu'abul Iman, sai ya tattaro hadisai waɗanda yake ganin waɗannan su suke nuna rassan imani. To sai na biyunsu shi ne ake kira Al-Hafiz Ahmad bin Hussein Al-Khalil bin Musa Al-Qurtubi, ya fi shahara da Al-Qasri, wanda ya rasu a hijira ta 608, shekararsa 838 rabuwansa da duniya. Shi ma ya rubuta nasa littafi da ake kira Shu'abul Iman. Na ukunsu shine al-Imam Baihaqi. Al-Imam Baihaqi sai ya rubuta nashi littafin Al-Jami'u li Shu'abil Iman. Al-Jami'u li Shu'abil Iman. Amma inda zaka hada su gaba ɗayan su, babu littafin da yake da tsari da albarka da ilimi kamar wannan da za mu karanta. Shi yasa al-Imam Zahabi yake cewa duk littafin da al-Imam Baihaqi yayi, to idan ma akwai wanda ya irinsa, to sai dai biyo bayan shi, amma ba dai ya fi shi ba. Kuma haka ma Ibnu Kasir ya faɗa. Kaga wancan dai malaminsa ne al-Imam al-Halimi ya fara rubuta littafi ya tattaro hadisai wanda yake bayyana adadin Shu'abul Iman. Amma duk da haka nashi littafin sai ya kera nashi. Wancan malaminsa ne al-Imam al-Hakim ya ɗauki ilimin hadisi a wurin shi, amma da aka daga baya sai gashi al-Imam al-Baihaqi iliminsa ya kera nashi. Wato mutum ne wanda Allah ya ma rayuwarsa albarka, haka nan karatuttukan littafan da ya rubuta. To annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa imani yana da rassa 70 da ɗoriya, shin wannan ya nuna cewar imani yana da adadi kenan na rassa? Kamar misali idan mutum ya cimma wannan adadi shi kenan ya haɗa rassan imani, ko kuwa a'a? To wanda a dalilin haka Ibnu Rajab, idan akwai littafin Fathul Bari wanda yake da shi sharhin Sahih Bukhari kamar na Ibnu Hajar, Ibnu Rajab shekararsa 651 rabonsa da duniya. A littafinsa Ibnu abin nan shi Ibnu Rajab a Fathul Bari, wanda yana farkon mujalladi, yana shafin 30, ya ce fa ahlul hadithi was sunna indahum anna kulla ta'atin. In ka lura da aqidar Ahlus sunna, aqidar Ahlus sunna ita ce duk wata biyayya ga Allah da manzon Allah to aikin imani ne. Saboda haka imani ba abu ɗaya ba ne.
Duk wata biyayya ga Allah, duk wata biyayya ga manzon Allah, to wannan fa imani ne. Sawa'un kanat min a'malil jawarihi aw al-qulub aw min al-aqwali. Maganar ka ce, aikin ka ne, ko aikin zuciya. Kamar misali soyayya da ƙiyayya. Saboda ka aikin zuciya ya shafi imani, aikin harshe ya shafi imani, aikin jiki ya shafi imani. Wa sawa'un fi zalika al-fara'id wan nawafil. Kuma kar ka ɗauka sai dai farillai kaɗai, hatta na filfilu, nafila in kayi ya shafi imani. Saboda ka yasa duk sa'ilin da ka ƙara aiki, imanin ka ƙaruwa yake. Haza qaulul jumhurul a'zam, wanda shine fahimtar mafi yawan malaman sunna, mafi yawan malaman sunna. Fa hadha la yanhasur fi bid'in wa sab'in. Saboda haka idan kuwa haka din ne, idan aka ce duk aikin ɗan adam ya shafi imani, maganarsa da aikinsa na jiki da kuma aikin zuciya, to idan za ka zauna ƙirga su kai kasan sun fi 70. Kaga sun fi 70. To me yasa annabi ya ce 70 da ɗoriya? Me ya annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan? Sai ce to idan da za mu ƙirga mun sani abin ya fi 70, bal yazidu ala zalika ziyadatan kasira, bal hiya ghairu munhasira. Idan aka ce maganar mutum da aikin mutum da tunanin mutum duka aikin imani ne, kaga in dai za a ƙirga sun fi 70. To shine sai ce yumkin an yujaba an haza. Akwai amsa kamar guda uku da malamai ke barwa. Na ɗaya, malamai na cewa inna adada khisal al-iman inda qaulin nabi kana munhasiran fi hadha al-adad. Da farko, wato a farkon musulunci ne annabi ya faɗi wannan magana, farkon lokacin da Allah ya bashi manzanci, sai annabi ya ce aikin imani 70 da ɗoriya a farkon musulunci. Thumma hadasat ziyada fihi ba'da zalika. Amma bayan haka sai aka yi ta samun ƙari, ana ta samun ƙari, hatta kamulat khisalul iman, har dai daidai rasuwar annabi sai ayyukan imani suka kammala gaba ɗaya. Ya ce to wannan fahimtar tana da rauni. Idan aka ce ai a farkon musulunci ne annabi ya faɗi wannan magana, wannan fahimta tana da rauni. Na biyu fa, an takuna khisalul iman kulluha tanhasiru fi bid'in wa sab'ina naw'an. Kamar yadda annabi ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya. Saboda haka aikin imani inda za a karkasa za a samu yana da kaso 70 da ɗoriya. Wa in kana afradu kullu nau'in ta'addada ta'addudan kasiran, ko da yake kowane reshe in aka ɗauke shi za a samu a ƙarƙashin shi akwai kuma wasu rassa daban-daban, amma manyan rassan imani 70 da ɗoriya ne. Wa rubbama kana ba'daha la yanhasir. Za a samu kamar misali, kamar yadda annabi ya ba da misali da tauhidi, kaga idan aka ce kalmar la ilaha illallah shine reshe mafi girma, a ƙarƙashin la ilaha illallah akwai rassa masu ɗimbin yawa wanda babu wanda ya san yawansu sai Allah. Amma dai annabi ya gaya mana manyan rassa na imani 70 da ɗoriya ne. To wannan ita ce fahimta mafi inganci, babu shakka haka ne. Shi yasa Ibnu Rajab ya ce wa hadha ashbahu, wannan shine yafi kama da manufar manzon Allah. Annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, yana nufin manyan rassa na addinin musulunci gaba ɗaya guda 70 da ɗoriya ne. To akwai fahimta ta uku da ake cewa inna fi dhikri sab'ina ala wajhi taksir lil adad, kamar bayani da muka yi da farko, larabawa sukan bayyana adadi ba dan suna nufin shi ba, kamar yadda Allah ya ba da misali ga annabi Muhammad a suratul Tauba aya ta 80, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Inda zaka nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Ai da aka ce sau 70 ba wai ana nufin in ya wuce 70 din Allah zai gafarta musu ba. Wato wannan misali ne na yawa, kamar annabi yana cewa imani ba abu ɗaya ba ne, yana da yawa. Saboda annabi ya nuna yawansa sai kawo kalmar 70. Amma ba wai annabi yana nufin inda za ka zauna ƙirge za ka samu rassan guda 70 ne ba. To wannan ya sa aka samu malaman hadisi waɗanda suke ganin ba ma'anar mutum ya zauna ƙoƙarin ya gane waɗannan rassan, wanda suna kamar yadda al-Imam Nawawi yake faɗa, Fahimtar al-Imam al-Khattabi daga cikin daɗaɗɗun malamai, su suna ganin ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan kalma ba wai yana nufin iyakan rassa na imani kenan ba. To sai abu na huɗu ta inda malamai suka karkasa wannan, dan waɗanda suka fara ɗin kamar yadda muka ƙirga waɗancan malamai, an samu al-Imam al-Husayn bin al-Hasan al-Halimi, an samu al-Imam Abdul Jalil bin Musa al-Qurtubi, wato shine al-Imam al-Qasri, aka samu al-Hafiz Ahmad bin Hussein al-Baihaqi, shine wanda za mu karanta littafinsa. To kafin su gaba ɗaya akwai al-Imam Abu Hatim. Al-Imam Abu Hatim kana jin sunansa a hadisi, shine Ibn Hibban, yana cikin manyan masana hadisi, shekararsa 1092 rabonsa da duniya. Wato shi akwai littafin da ya rubuta, Kitabu Wasfil Iman wa Shu'abihi. Shi yana cikin waɗanda suka fara ƙoƙarin tattaro hadisai da za su tabbatar da rassan imani guda 70 da ɗoriya, wanda a cikin wannan littafin ya yi bayanin wahalar da ya sha, ya sha wahala sosai na ƙoƙarin ya gano rassan imani guda 70 da ɗoriya ɗin nan. Yana cewa ta tabba'atu ma'anar hadal hadis, na bi ma'anar wannan hadisin munzu mudda, ya ce ya bi ma'anar wannan hadisin ta inda zai gano waɗannan rassa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai. Mudda wa'adattu ta'ati, saboda haka sai ya ɗauki takarda ya dinga rubuta aikin biyayya, tunda kowane aiki na biyayya imani ne. Saboda haka sai ya ɗauki littafi, duk wani abin da ya zama biyayya ga Allah ne sai ya rubuta, duk abin da ya zama biyayya ga manzon Allah ne sai ya rubuta. Fa idza hiya, da ya dinga rubutawa, da ya ga ya je ƙarshe, fa idza hiya tazidu ala hadha al-adad shay'an kasiran, sai ya samu ai ayyukan sun fi 70 din, suna da yawa. To sai ya gane wannan hanyar da ya bi ba ita bace. Faraja'atu ila sunan, sai ce to ko dai za a koma ga sunnoni ne. Saboda haka sai koma ƙirga sunnonin Annabi. Fa'adattu kulla ta'atin addaha Rasulullahi min al-iman, duk wani aikin da Annabi ya ce wannan aikin yana cikin imani sai ya rubuta. Fa idza hiya tanqusu anil bid'i was sab'in, da ya gama rubuta waɗannan sunnonin sai ya ga ba su kai 70 da ɗoriya ɗin ba, sai ce to nan ma hanyar ba daidai ba ne. Faraja'tu ila kitabillah, ya ce sai na koma Alqur'ani, ya ce to ko a nan ne zan gano. Fa qara'atuhu bitadabburi, ya ce na ɗauko karatun tun daga Fatiha ina ta lura da Alqur'ani. Wa adattu kulla ta'atin addaha Allah, duk wani abin da Allah ya ce a yi min al-imani, idan Allah ya danganta shi da imani, sai Ibn Hibban ya rubuta, al-Imam Ibn Hibban sai ya rubuta wannan aikin. Fa idza hiya tanqusu an al-bid'i wa sab'in, da ya sauke Alqur'ani sai ya ga ayyukan ba su kai 70 da ɗoriya ba. Fa bamantul kitaba ila sunan, ya ce to bari in hada abin da na ciro daga Alqur'ani in hada da wanda ya fito a sunnonin manzon Allah. Wa asqattul ma'ada, sai na cire duk wani abin da ya shafi bayanin kiyama. Fa idza kullu shay'in addahu Allah ta'ala wa bainahu min al-iman, da ya hada sunnonin Annabi da bayanin da ya zo a cikin Alqur'ani, da ya cire ayyukan da suka shafi lahira, ya ce sai ya samu 79 shu'uba, sai Allah ya bashi rassa 79, la tazidu alaiha wa la tanqusu, bai ƙaru ba bai ragu ba. Kaga da ya ɗauko hadisan manzon Allah kaɗai ya bar Alƙur'ani, sai adadin bai cika ba. Da ya ɗauki Alƙur'ani ya bar sunnar Manzon Allah, adadin bai cika ba. Amma da ya haɗa sunnar Annabi da ayoyin Alƙur'ani, ya ce sai ya samu adadin da manzon Allah ya faɗa. Shine sai ya ce fa'alimtu, sai na sani, anna muradan nabiyyi, abin da Annabi yake nufi, inna hazal adad, wannan adadi 70 da ɗoriya ɗin, fil kitabi was sunani, ba a ƙur'ani kaɗai ba ne, sai ka ɗauko daga Alƙur'ani, ka ɗauko daga sunnonin manzon Allah, idan ka haɗa za ka samu yawan rassan imani. Za ka ga Sharhu Sahihi Muslim inda manyan malamai suka ɗauko bayanin shi, kamar al'imamun Nawawi yana juz'i na 2 shafi na 4, kamar Ibnu Hajar yana Fathul Bari a mujallar na farko shafi na 53. Dan Ibnu Hajar Shi ma ya ɗauko bayanin Ibn Hibban, wanda shi ne malami na farko gaba da waɗancan malamai waɗanda suka yi ƙoƙarin tantance rassan imanin nan guda 79. Wa fi hadha isharatun, sai Ibn Hajar ya ce kuma kar ka manta, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, rassan imanin girman su ba ɗaya ba ne. Shi yasa sai annabi ya ce a'laha ko ku afdaluha la ilaha illallah wa adnaha imatatul aza an tariqi. Mafi girma kalmar la ilaha illallah. Kaga ya nuna anna maratibaha mutawafita, ashe martabobin rassan ba ɗaya ba ne, wani reshen girmansa ya fi wani reshe. Saboda haka sai shi Ibn Hajar ya ce idan kana so ka gane waɗannan rassan, to dole sai ka karkasa su a waɗannan sassa uku ɗin. Ta tafarragu an a'malil qalbi wa a'malil lisani wa a'malil badani. Sai an samu wasu ayyukan jiki ne, wasu ayyukan harshe, wasu ayyukan zuciya. Dama rassa uku ɗin nan su suka haɗa ayyukan imani. To sai abu na biyar, meye muhimmancin rubuta wannan littafi? Wanda babu shakka inda ba muhimmanci da al-Imam Baihaqi bai rubuta ba. Karanta wannan littafin yana da muhimmanci. Kamar misali, al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a littafin al-Mufhim, yana juz'i na farko shafin 217, ya ce maksudu hazal hadis. Da farko shi kansa annabi da ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, me yasa annabi ya faɗa? Saboda ya zaburar da mu mu riƙa ƙirga ayyukanmu na imani. Allah ya samu gane, mu riƙa ƙirgawa kenan, mutum ya fara kansa hisabi kafin ya mutu. Saboda haka ashe kaga wannan littafin yana da muhimmanci, domin idan muka karanta littafin nan to kamar za ka yi wa kanka hisabi ne. In ka aje a gida za ka iya ƙirga rassan nan da muka karanta, guda nawa ka cimma, guda nawa ka rasa. Allah ya samu gane. Wannan ita ce hikimar da ta sa malaman suka rubuta littafin. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce maqsudu hazal hadis, ai abin da yasa annabi ya ce imani yana da rassa 70 da ɗoriya, al'amalu shar'iyya tusamma imanan, saboda duka ayyukan shari'a ana kiransu ayyukan imani, duk wata aiki, duk wata ibada ta shari'a. Wa annaha munhasira fi dhalika al-adad, ghayra anna shar'a lam yu'ayyin dhalika al-adad lana wala fassalahu. Abinda annabi yake tabbatar mana, ayyukan da za su tabbatar maka ka samu cikakken imani 70 da ɗoriya ne, amma annabi bai faɗa ba, bai ce ga dalla dalla ga bayaninsu ba. Saboda me? Saboda kowa ya ƙoƙari ya ga gwargwadon abin da ya cimma. Kuma ba shakka abu ne mai saukin fahimta, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa a Kitabus Salati, yana shafi na 53 zuwa da 4, ya ce duk wani aiki da ka sani, kamar yadda annabi yake cewa imani yana da rassa, to haka nan kafurci ma yana da rassa. Saboda kafirci shine akasi. Fal kufru wal imanu mutaqabilani, kafirci yana karo ne da imani. Saboda haka idza zala ahaduhuma khallafahu al-akharu, da ka ɗauki aikin imani, abin da zai hau gurbin na kafirci ne. Saboda haka mutum zai iya ganewa. Sai ya ba da misali, ya ce wal haya'u shu'batun min al imani, haka manzon Allah ya faɗa, kunya reshe ne na imani. In ka ɗauke kunya, rashin kunya fa reshe ne na kafirci. Saboda haka duk inda kafiri yake zaka ga bashi da kunya. Wani abun idan musulmi ya ga yanda kafirai suke yi sai dinga mamaki. Saboda me? Saboda kana da imani shi yasa kake jin kunya. Shi kafiri tun da ba shi da imani wannan reshen ba yi da shi. Saboda haka za ka gan shi dumu-dumu a cikin ayyuka na rashin kunya. Sai ya ce wa ƙillatul haya'i shu'ubatun min shu'abil kufri. Idan ka dawo gefen musulunci, idan aka ce as-sidqu gaskiya, shu'batun min shu'abil imani, reshe ne na imani. Me ya kishiyan gaskiya? Alkazibu, ƙarya. To ƙarya kuma fa shu'batun min shu'abil kufri, kaga reshe ne kenan daga cikin rassan kafirci. Sai ce in ka ce as-salatu sallah, az-zakatu, al-hajju, as-siyamu, da sallah da hajji da azumi da zakka shu'abun min al-imani, kowannen su reshe ne na imani.
Sai ya ce wa tarkuha min shu'abil kufri. Da zaran ka bar sallah, in ji manzon Allah, me ya faru? An kafurta. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi. Abin da ke tsakanin musulmi da kafirci shine sallah. Da zaran mutum ya daina sallah, to ya zama kafiri. Saboda haka yasa kamar al-Imam Taqiyuddin Subuki ya ce asali wannan yana ma cikin Alkur'ani, kamar da aka samu ta hadisin manzon Allah. Ai annabi da yake cewa imani yana da rassa 70 da ɗoriya, ya ce ai Allah tuni ya gaya mana a cikin Alkur'ani imani da kafirci kowannensu yana misalin bishiya ne. Wannan ya zo a Suratu Ibrahim aya ta 24 zuwa da 5. Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama'i tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Wannan misali ne da Allah ya ba mu da bishiya. Allah ke cewa kalmar shahada, kalmar imani, ya ba da misali da bishiya. Wannan bishiyar kowane reshe wani aiki ne wanda ke samar da amfani ma rayuwar musulmi. Shi sa Allah ke cewa tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Wannan misalin da Allah ya buga a cikin Alkur'ani shi ke tabbatar maka abin da annabi yake faɗa da cewa imani yana da rassa 70 da ɗoriya, wato yana kamar bishiya ne. To sai abu na shida, wannan ba shine asalin littafin al-Imam Baihaqi din ba, ya kamata mu sani. Za ka ɗauka wannan ɗan ƙaramin littafin shine littafin al-Imam Baihaqi na Shu'abul Iman, littafi ne mai girman gaske, wani yakan kai volume har shida, to wasu kuma akan mai da shi volume huɗu, wasu biyu. Amma wannan sai aka kira shi muktasar, takaitacce. Wato abin da ya kamata mu sani, akwai tarihin al-mukhtasarat, akwai abin da ya bambanta malaman farko da malaman ƙarshe. Su malaman farko in sun ɗauki ilimi daga farkonsa ba sa bari sai sun dire. Lokacin ilimin ake nema. To amma malamai da suka zo na ƙarshe, wannan hanyar tana da tsawo. Wasu ilimin ma a yanzu ba su da amfani gare mu, saboda an riga an hutar da mu. A zamaninsu dole sai an bi wannan kafin a tabbatar da gaskiyar magana. Saboda haka kamar ilimin asanid na hadisi, haddasana wani an wani an wani, wannan a wancan zamani yana da fa'ida, amma yanzu fa'idarsa ba ta da yawa. To saboda haka bayan shekara 300 daga hijira, daga lokacin da aka samu shekara 300 daga hijira, daga wannan lokaci malamai suka gane ya kamata a takaita aikin malaman farko. Idan an bar aikin yadda yake da girmansa, ɗalibai ba za su iya ba, ɗalibi ba zai iya ba. Saboda haka sai aka fara al-mukhtasarati. Al-mukhtasarat shine takaita girman littafi daga shekara ta 300 daga hijirar manzon Allah, daga lokacin aka fara. To har aka kawo zamanin da wanda ya takaita Shu'abul Iman wanda za mu karanta shine ake kira Abul Ma'ali Umar bin Abdurrahman Al-Qazwini, wani babban alkali ne masani wanda ake kiransa Khatibu Dimashq. Ya rasu a hijira ta 699. Wanda ya takaita littafin Shu'abul Iman ya mai da shi yadda yake a yanzu, shekaransa 747 shi ma, kaga kenan ba malami na yau ba. Wanda ma ya mai da shi ɗan kaɗan ɗin nan, me ya sa ya mai da shi? Sai ya ciccire abubuwan da za su wahalar da ɗalibi. Yanzu yanda ya bar shi ɗin nan kana iya haddace littafin ma, maimakon a yanda yake da girmansa. Amma inda za ka ɗauko ainihin Shu'abul Iman na al-Imam Baihaqi, ai kaya ne himi, ba ƙaramin littafi ba ne. Don haka yasa wannan shine wanda za mu bi, mukhtasar, ba wai asalin babban littafin Shu'abul Iman na al-Imam Baihaqi ba. Allah Maɗaukaki ya musu rahama gaba ɗaya. Sai abu na bakwai, wato shine na ƙarshe, mun rage tsawon karatun, shi ma ya dawo awa 1 kaɗai insha Allah. Don haka ba za mu ringa yin awa 1 da rabi ba. Kuma a ƙarshe muna ba ma 'yan uwa haƙuri rashin gabatar da wannan karatu a masallacin Juma'a na Area 8 saboda kuskure da aka samu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara. Amma Muna ƙoƙarin za mu sa darasi ɗin har yanzu dai a wannan masallacin da izinin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka ma wannan karatu da za mu yi, kuma ya saka ma waɗanda suka sayo littafan, don littafan sun yi wahalar samu, sai da aka har Jordan aka kafin aka samu su. Ta Jordan su dawo ta Riyadh, ya dawo Madina kafin Makka, sannan mu karɓo mu dawo. Wasu kuma sun samu ta Egypt. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa a cikin mizanin su, ya sanya musu wato lada cikin mizanin ayyukansu da suka gudanar na sadaqatul jariya a rayuwa, kuma ya taimaka mana mu iya cimma ƙarshen littafin, sannan ya ba mu damar aiki da duk abin da za mu karanta a cikinsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.